Hisba ta fara rufe shagunan caca a Kano. Hukumar Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta fara rufe shagunan da ake caca a jihar, waɗanda ta ce suna hada-hada ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda kuka sani, caca haramun ce a Musulunci, inji Mujahid Aminuddin, mataimakin shugaban Hisba. Samamen da suka kai ya biyo bayan ƙorafin shugabannin al'umma da kuma iyaye suka yi cewar caca na neman zama jaraba da 'ya'yansu. A rana ta farko na samame, an rufe shaguna 30 a unguwa ɗaya kuma an gargaɗi masu shagunan su yi hattara, kamar yadda jami'in Hisba ya bayyana. Malam Aminuddin ya yi gargaɗin cewa Hisba za ta ci gaba da rufe irin waɗannan shagunan kuma za ta hukunta duk wanda ya saɓa doka. Shagunan caca da na giya na gudanar da harkokinsu a yankunan da Kiristoci ke zaune a Kano, amma Hisba kan ɗauki mataki idan har ta fahimci akwai Musulmi masu ziyartar irin waɗannan wurare. Amma dai samamen na wannan karon a yankunan da Musulmi ke zaune ne kawai. Akwai shagunan cacar ƙwallon ƙafa a Kano inda galibinsu ke da talabijin da ake nuna ƙwallon ƙafar Turai. Malam Aminuddin ya ce sun daɗe suna sa ido a kan harkokin shagunan cacar waɗanda a waɗansu lokuta suke ɓatar da sawu. Ba su da lasisin gudanar da harkar, saboda lasisinsu na buga gem ɗin bidiyo ne kawai amma sai su buge da mayar da su shagunan caca, inji mataimakin shugaban Hisbar. Shagunan caca na ƙara samun karɓuwa a Najeriya kuma mutane da dama na ziyartarsu. An kai samame ne a garin Minjibir inda baƙi ke tururuwar zuwa. Ina bai wa masu waɗannan shagunan su rufe kuma mu kama su mu gurfanar da su gaban kotun shari'a, inji Aminuddin. Har yanzu dai babu tabbas kan irin hukuncin da za a yanke wa masu shagunan da aka rufe.